Shugaban Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake ci gaba da kai farmaki kan Iran har fiye da makonni 4 ko 5. Jirage sun fara takaitaccen jigilar fasinjoji daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa don fitar da mutanen da suka makale saboda yaƙi. Amurka ta sanya wa rundunar sojin Rwanda takunkumi kan yaƙin gabashin Congo. Yayin da yaƙin Gabas ta Tsakiya ke ƙara faɗaɗa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka na da ƙarfin da za ta iya ci gaba da yaƙin har lokaci mai tsawo fiye da kiyasin da ya yi na makonni 4 ko 5 ga sojojin Amurka sai wata da hari kan Iran. Ya waɗannan kalaman ne a wani wato a wajen wani bikin bayar da lambar yabo yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hari bayan kisan jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei. Iran da ƙawayenta sun mai da martani da hare-hare kan Isra'ila da makwabtan ƙasashe na yankin Gulf, ta kuma kai hari kan cibiyoyi masu muhimmanci ga duniya na samar da mato makamashin ɗanyen mai da iskar gas. Karuwar hare-haren da kuma rashin wani tartibin tsari na kawo ƙarshen yaƙin ya share fagen tsawaitar yaƙin zuwa lokaci mai tsawo. Ministan tsaron Poland ya ce Poland ba ta da shirin baiwa sojojin Amurka taimako a hararen da suke kaiwa Iran. Ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai Washington, kamar da kamfanin dillancin labaran Poland ɗin PAP ya rawaito. Ya ce babu wannan buƙata kuma Poland ba za ta shiga cikin yaƙin ba. Matafiya da suka makale saboda yaƙin da ke faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya sun fara tashi daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wani takaitaccen shirin jigilar kwashe fasinjojin, da cewa kamfanonin zirga-zirgar jirage a faɗin Gabas ta Tsakiya sun dakatar da aiki. Takaitattun jiragen sun tashi daga Dubai da Abu Dhabi bayan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta umarci 'yan ƙasarta a ƙasashe 13 da suka hada da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Jordan da Saudiya da Masar da Lebanon da kuma Oman cewa su fice don kariyar lafiyarsu saboda haɗarin da ke akwai. Rufe sararin samaniya da soke tashin jirage a faɗin Gabas Tsakiya ya sanya fasinjoji da dama ba su da wani zaɓi sai dai abin da shawarwarin da aka ba su. Sararin samaniyar Iraki da Iran da Isra'ila da Jordan sun ci gaba da kasancewa a rufe. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a sake buɗe mashigin shigar da kayan agaji da aka rufe zuwa Gaza. Daraktan hukumar abinci ta WFP a Gabas Tsakiya da Arewacin Afirka da Gabashin Turai, Samir Abdul-Jabbar, ya shaida wa 'yan jarida a Geneva cewa za a buɗe mashigin kuma hakan ya masa daidai, za su yi ƙoƙarin shigar da kayan agajin cikin gaggawa. Amurka ta sanya wa rundunar sojin Rwanda da wasu manyan sojojin ƙasar takunkumi kan goyon bayan da suke baiwa ƙungiyar 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gwamnatin Jamhuriyar Congo ta bayyana farin cikinta da matakin na Amurka, inda ta bayyana takunkumin da cewa wata alama ce a bayyane ta nuna goyon baya ga martaba wato da martaba 'yancin ƙasar da iyakokinta. Takunkuma na baya bayan nan na zuwa ne bayan yarjejeniyar da Amurka ta shiga tsakani wadda shugaban Congo Felix Tshisekedi da na Rwanda Paul Kagame suka rattaba hannu a Washington tare da shugaban Amurka Donald Trump. A lokacin Trump ya jinjina wa shugabannin biyu kasancewar yarjejeniyar za ta baiwa Amurka ƙarin damar cin moriyar ɗimbin albarkatun ƙasa masu muhimmanci da ke yankin. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da zagayen farko na labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na yanzu za ku je 'yan takarar ƙananan hukumomi a jihar Adamawa sun shiga rudani bayan komawar gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri zuwa jam'iyyar APC. Sannan muna tafe da shirye-shiryen Lafiya Jari da ma kuma wasiƙun masu sauraro da dai ra'ayoyinku nan gaba a cikin shirin. Amma bari mu faro shirin gaba ɗayansa daga hali da ake ciki a Gabas ta Tsakiya.
A yayin da aka shiga kwana na huɗu na ƙawancen Amurka da Isra'ila da suka ƙaddamar da gagarumin hari kan Iran da ya halaka jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, ɓangarorin biyu na ci gaba da kada ko kuma da wato na ci gaba da kada gangar yaƙi, sai dai wato yadda hali ya kasance. Ga dai rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiyan, Mahmud Yaya Azare.
Biyo bayan lugudan wutar da jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila suka kwashe daren jiya suna yi kan sassa daban-daban na ƙasar ta Iran, ciki har da kan tashar talabijin ɗin ƙasar, da aka yi amanar hare-haren sun kai ga ritsawa da tarin fararen hula, cikinsu har da 'yan jarida. Ƙasar ta Iran ta mai da martani da harba rokoki masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi kan Isra'ila da kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gulf, a yayin da ita ma ƙungiyar Hezbollah da ke Labanan ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila, ta ma ƙara da juya akalar hare-haren nata kan sansanin sojin Burtaniya da ke ƙasar Cyprus, lamarin da ke ƙara fargabar da ake da ita ta ƙara bazuwar yaƙin. Kafin hakan dai ƙasar Burtaniya ta fito karar ta ce ba za ta shiga kawancen yakar ƙasar ta Iran ba, ba za kuma ta ba da damar yin amfani da sansanoninta don kai wa ƙasar ta Iran hari ba. Ko da yake ta yi alkawarin tura ƙwararru na ƙasar ta da ma na ƙasar Ukraine zuwa ƙasashen yankin Gulf don kare su daga rokoki masu linzamin Iran da ke ta fadawa kansu ba kakkautawa, ba tare da sun yi nasarar kakkaɓo galibinsu ba, duk kuwa da irin tarin garkuwar makaman da Amurka ta daddasa a cikinsu, lamarin da ke tabbatar da cewa bawa Amurka sansanoninsu da ƙasashen suka yi aikin banza ne, yanka wa kare ciyawa. Ya zuwa yanzu dai, bayan kwashe kwanaki 4 ana ba wa hamata iska, rahotanni daga ƙasashen Iran da Labanan na nuni da cewa an halaka kimanin mutane 600 da galibinsu fararen hula ne, gami da tilastawa mazauna ƙauyuka 59 a ƙasar Labanan tserewa daga gidajensu sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kai musu, a yayin da a ɗaya gefen ake ci gaba da yin rufa-rufa kan hakikanin asarar da aka tafka, musamman mata rayuka. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangarori biyun ke ci gaba da yin fatali da kiraye-kirayen dakatar da yaƙi da Majalisar Ɗinkin Duniya da ma wasu ƙasashe ke musu, da ta yin shiga tsakani don sassantawar da ƙasashen Turkiya da Oman ke yi, yadda a madadin hakan ɓangarori biyun ke ci gaba da kaɗa gangar yaƙin sai baba ta gani. Yadda aka jiyo sakataren Majalisar Tsaron Iran Ali Larijani na mai da martani ga jawaban da shugaban Amurka Trump ya yi, wanda yake cewa ƙasarsa za ta kwashe wata guda kuma fiye da haka tana farwa ƙasar ta Iran.
امکانات بسیار خوبی نیروهای مسلح در هم
Ya ce dakarun sojinmu sun jima da gama kintsawa don tunkarar irin wannan kalubalen na tsawon shekaru, ba ma na tsawon watanni ba. Babu wani batun tattaunawa da makiyanmu, babu kuma lokacin daina yaƙi. Kamar yadda a shekaru kusan 1000 da suka gabata al'ummar Iran ta gagari mayaƙan Magul, a wannan karan ma za mu gagari makiyanmu da ke neman ganin bayanmu da ikon Allah.
این شهادت ها مردم رو
Shi kuwa kakakin rundunar sojin ƙasar ta Iran Ibrahim Haidar gargaɗin jiragen da ke ƙoƙarin ratsawa ya yi ta mashigin ruwan Hormuz da ke dakon kaso 25 cikin 100 na man fetur da iskar da ake hada-hadarsa a duniya ya yi kan cewa za su fuskanci hare-haren nutsar da su. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
To ai ma ƙasa da mako guda da fara yaƙin, yanzu haka hali da ake ciki a Najeriya shine ƙasar ta fara ji a jiki, saboda musamman a fannin makamashi da ma watakila zamantakewar al'umma an fara gani ko an fara ji. Matatar Dangote da ke zaman mafi girma a ƙasar dai ta ƙara farashin man fetur da kusan ₦100 a yayin da masu kamfanonin diesel suka rufe shago a ko'ina a Najeriya. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Tun ba kai ko ina ba dai, matatar Dangote da ke zaman ƙashin ba makamashi a tarayyar Najeriya ta ƙara farashi ₦100 kan kowace lita, a yayin kuma ɗaukacin kamfanin diesel da ke a tarayyar Najeriya suka rufe shago. Duk a cikin rashin tabbaci da ke ta mamaye masana'antar man tarayyar Najeriya a halin yanzu. Zuwa yanzu dai rikicin Iran da Amurka da ma Isra'ila daga dukkanin alamu na neman ya matsayi hazo cikin batun makamashin tarayyar Najeriya. Babu dai alamar wahalar man a gidajen man da ke a tarayyar Najeriya yanzu haka. To sai dai kuma ƙari cikin farashin ɗanyen man, a faɗar Abubakar Mai Gandi da ke zaman shugaba na ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu a tarayyar Najeriya ta IPMAN.
Ya saka samun ƙari cikin farashin tatacce.
Idan gangan ɗanyen mai ya ƙara kuɗi, to shi ma Dangote dole ne sai ya ƙara domin ya ga cewa ya samu amfani. Saboda haka an ɗan samu ƙari na mai ɗin, amma kuma akwai wadataccen mai a cikin ƙasa. Shine ainihin abin ci gaban da aka samu a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Mutane su kwantar da hankalinsu, za a samu wadataccen man fetur ba tare da wani damuwa ba.
A tasashen yiwuwar tashi na farashin man ya zuwa kusan ₦1,000 kan kowace lita zuwa ƙarshen mako sakamakon tashi na farashin ɗanyen. Kuma can gidan tarihi dai Najeriya ka fuskanci matsin makamashi a yi rikici kafin sabon matatar Dangoten da 'yan ƙasar ke fata na iya sauya da dama. A baya dai matatar Dangoten da ke tashi ganga 650,000 a kusan kullum ta ɗauki lokaci tana buga ƙirjin iya kaiwa wadata ta makamashi a ɗaukaci na yankin yammacin Afirka. Kuma sabon rikicin a tunanin Dr. Garba Malumfashi da ke zama ƙore a cikin harkar makamashin na zama babbar dama na inganta dangantaka da ke tsakanin Dangoten da masu mulkin tarayyar Najeriya.
Dangote ba za ta hana ainihin abin ya shahi mu ba, sai dai kawai zai kawo sauƙi ne ƙwarai da gaske. To babban dalilin kuma da zai samu abin zai shahe mu sosai da sosai a halin yanzu shine lokacin da matatar Dangote ta fara aiki a ƙasar nan. Gwamnatin Najeriya ba mu rungumi Dangote yadda ya kamata mu rungume shi ba. Muka yi ta fangan-fangan, muka yi ta sharri da sauransu. Ya yi delaying kyautata dangantaka tsakanin mu da matatar Dangote. To ya kamata mu gane cewa idan Allah mahalicci ya kawo muku dama na ku taimaki kanku da kanku, ku rungume ta. Najeriya, wannan babban darasi ne gare mu.
Rawa ta Dangote a ƙoƙarin daidaita makamashi dai na iya tasiri ga tattalin arziki a tarayyar Najeriya, kila ma a makwabta. Akwai dai tsoron hauhawa cikin batu na abinci da kila ma ragowar kaya na bukatun yau da na gobe sakamakon hauhawar farashin makamashin da tarayyar Najeriya ke kallo yanzu. Ibrahim Shehu da yana sharhi ga tattalin arziki.
A ƙasashen duniya in aka samu irin wannan rikicin, to ita gwamnati ita take zaunar da wanda ke da ruwa da tsaki. Alal misali, kamar mu a Najeriya, sai a ce ƙungiyar NURTW da NATO, sai a zauna a yi magana da su: to ga mai yana karuwa, ga kuma yadda ke karuwa, ya za mu haɗa kai mu ga cewa an sassauta wa al'umma? To mu a Najeriya gaskiya ƙyale mutane ake su yi abin da suka ga dama. Saboda haka ba za mu iya ba yanda za ka iya hasashen ka ce ga iya inda farashin mota zai ƙare, kuma wanda shine da yake da tasiri akan farashin kayan abinci a Najeriya. Farashi kan na rayuwa sai inda aka tsaya.
Ko bayan ƙaro kuɗin iskar gas da kusan kaso 50 cikin 100, farashin ɗanyen man dai ya haura dala 80 kan kowace ganga, tare da barazanar kaiwa zuwa 100 bisa ci gaba da rufe mashigin Hormuz mai tasiri a ɓangaren ƙasar Iran. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriyar, ko da yake ba a kan rikicin Gabas ta Tsakiya ba. Hankali ya karkata kan makomar 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya bayan ficewar gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki. To ko menene makomar 'yan takarar? Ga Mubarak Aliyu Sabo Yaro.
Bisa al'ada, yawancin jihohin Najeriya gwamnati mai mulkin jihar ita take kafa shugabannin ƙananan hukumomi. A jihar Adamawa, sauya shekar gwamna Ahmadu Umaru Fintiri daga jam'iyyar PDP zuwa APC ya janyo muhawara kan makomar 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP. Tuni al'umma suka fara mika ayar tambaya kan wasu 'yan takara ne gwamnan zai yi wa yaƙin neman zaɓe tsakanin na PDP da ya bari da kuma na APC da yanzu yake cikinta. Domin wasu na gani kamar gwamnan na da alaka da 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP wanda ba su bi shi zuwa jam'iyyar APC ba. Malam Salihu Garban Mama Aliyu jagorar wata ƙungiya ce mai suna Tafarkin Nasara National Rebirth Movement a jihar Adamawa, ga kuma nashi mahangar.
Wa Fintiri zai ba mu fifiko a matsayinsa na gwamna a yanzu da ya canja sheka zuwa APC? Of course, ba sai na gaya maka ba. Jam'iyyar da ya koma, jam'iyyar ubangidansa, jam'iyyar dodonsa wadda ya tsorata da shi ya koma jam'iyyarsa don shi. Ai abunda wannan jam'iyya ta faɗa, abunda Tinubu ya faɗa, abunda Tinubu ya tsara, abunda jam'iyyar APC ta tsara, shi yanzu Fintiri zai bi. Yanzu maganan yi ma mutanen Adamawa aiki babu shi. So shi yasa nake kira ga lauyoyinmu, dole mu tsaya mu yi challenging da 'yan boko mu tsaya mu yi challenging wannan canja sheka ɗin da ya a tattara a shigar da shi ƙara.
A baya dai 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa sun sayi takardar tsayawa takara kan naira miliyan 10 kowannensu bisa yaƙinin iya samun nasara. Na tuntuɓi wasu daga cikin 'yan takarar don jin me za su faɗi. Ya zuwa haɗa wannan rahoton babu wanda na ji daga gare shi. Hakan ne ma ya sa na ji ta bakin Honorable Ahmad Lawan, Wadda ke zama hadimin gwamna Fintirin da har yanzu yake jam'iyyar PDP yake komawa jam'iyyar APC.
Al'ummar Adamawa sun gamsu da ayyuka da gwamnatin PDP ta yi, ko da shike mai girma gwamna koma APC, amma duk ayyukan da ya yi wanda mutanen Adamawa suka amfana ya yi shi lokacin na jam'iyyar PDP. To saboda wannan ayyuka da ya yi yana cikin abin da ya ƙara wa jam'iyyar farin jini, wanda kuma muna tabbatarwa cewa mutanen jihar Adamawa su riƙe mana amana kuma za su zaɓi 'yan takararmu da suke jam'iyyar PDP daga kan camomi zuwa kan kansuloli. So don haka muna da iƙini cewa idan Allah ya yarda za mu ci zaɓukan na masu zuwa, kuma za mu ci gaba da ma 'yan takararmu kamfen, musamman camomi da kansuloli da suke kan kujera, don mu tabbatar cewa jam'iyyar PDP ta lashe zaɓukan nan gaba ɗaya. Za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa babu caman da ya rasa zaɓe da kuma babu kansila da ya rasa zaɓe.
A ɓangaren Comrade Dauda Kushu da ke takarar shugabancin karamar hukumar Hong a jam'iyyar APC, cewa yake yi su fa kayansu ne ya tsinke a gindin kaba.
Da mun sunan mu yan opposition, to amma yanzu Allah cikin ikonsa ya kawo mana wannan adali gwamna mutumin kirki. Maganan da kake na zaɓen mu, kamar da tunanin jama'a yake cewa inda gwamna yake a wurin nasara take. Lokacin da yake PDP ana tunanin in an yi zaɓen zai favor yan PDP, to wannan tunanin ina son da Allah ci gaba da shi. Yanzu kuma ya dawo APC, to ai kuma nasaran yana tare da APC.
A watan Yuni mai zuwa ne dai ake sa ran za a gudanar da zabukan ƙananan hukumomi a jihar Adamawa, inda al'umma suka zuba ido don ganin abun da zai je ya dawo. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To bari mu je makwabciyar Najeriya. A jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin malamai na makaranta na Dynamic da ma wasu da ba sa cikin wannan gamayya sun nuna kosawarsu kan abin da suka kira rashin cika alkawari na biyan malaman makaranta 'yan kwantiragi da wasunsu suka shafe watanni 2 zuwa 3 ba tare da albashi ba. Tuni dai ƙungiyar malaman makaranta 'yan kwantiragi ta UECN ta kira wani yajin aiki na kwanaki 3 daga gobe Laraba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake magana ta kafofin yada labarai, Isufu Sherif, magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB kuma ɗaya daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyar Dynamic wadda ta fitar da sanarwa kan halin da ake ciki, ya ce tun yau da ɗan lokaci sun sa ido sun jinkirta tare da yi wa gwamnati uzuri, amma kuma sannan a hankali tura na kaiwa ga bango. Tun ana batun latti har yanzu an kai batu na bashin albashi. Ya ce a daidai lokacin da muke tsammanin cewa matsala ce ruwan dare gama duniya, sai muka ga cewa gwamnati har tana biyan albashin sauran ma'aikata tun kafin wata ya mutu. Alhali kowa ya san malaman makaranta 'yan kwantiragi su suka fi yawa daga illahirin malaman da ke bayar da ilimi a cikin makarantunmu yanzu haka. Don haka muke ganin nuna bambanci ne. To yanzu mu dai tunatarwa ce muke kamar yadda muka saba. Idan ma wani ne daga nashi ɓangare bai yi aikinsa ba yasa aka samu wannan jinkiri, mun tunatar da su don 'yan kwantiragi su samu albashinsu.
Qui est le pécule des enseignants contractuels.
Sai dai baya ma ga wannan gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta ta Dynamic da suka nuna kosawarsu, akwai kuma ƙungiyar malaman makaranta ta 'yan kwantiragi ta USAN, Union des Enseignants Contractuels du Niger. Su kuma wa'adi suka baiwa gwamnatin na daga yammacin wannan Talata 12n dare, idan babu wani mataki mai armashi to za su tsunduma cikin wani yajin aiki na kwanaki 3 har ya zuwa ranar Juma'a. Muhammad Tukur Ahmadu shine magatakardan wannan ƙungiya ta USAN.
Sani cewa ko da ma ba yajin aiki, in dai muna so mu ceto harkar ilimi a ƙasar nan tamu, to ya kamata ma'aikatan na a dibe su, domin Bahaushe yana cewa ai dole sai da ruwan ciki akan ja na rijiya. Duk wasu ƙungiyoyi na wakilai ya kamata su yi haɗin kai guda, kamar yadda yanzu aboki aikin mu Dynamic ita ma ta yi nata magana. Mu karan kan mu deja Action mun fara aiki. Muna fatan mu duka ya an kasance kowane lokaci abin da zai taso, idan dai akwai haɗin kai, na tabbatar da ƙarfi da ƙarfe za mu iya yaƙo kowane 'yanci ne na musanni 'yan kwantarage da kuma ma'aikatan dindindin cicilar.
Na yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren gwamnati da ma na ƙungiyar iyayen 'yan makaranta da a lokuta da dama ke aikin shiga tsakani, amma dai haƙata bata cimma ruwa ba. Sai dai daga ƙungiyar nan ta gamayyar matasa masu jajircewa don ci gaban ƙasar ta Nijar ta CGDN, ta bakin shugabanta Ibrahim Boubacar, kira suka yi kamar kullum da akai zuciya nesa, domin a cewarsa ya yi imani da gwamnati na iyakan nata ƙoƙari don magance wannan matsala ta albashin 'yan kwantiragi.
Lalle mun san da cewa Ilimi shine ginshiƙin komi, shine ke sa ƙasa ta kahu da kanta. Dole ne kuma fannin ilimi a bata ƙarfi. Amma kuma mu abun da muka gani, su yi haƙuri, su son da gwamnati ba ta son ta yi biya ne ba, ana nan ga dibin wani hanya ne za a bi da a samu insha Allahu su da kansu ma a sa su cikin haƙƙinsu.
Sai dai daga nata ɓangare ƙungiyar nan ta Mars Africa kan wannan batu na ilimi ta hanyar shugabanta Usaini Malam Musa Ahmed wasiƙa ta rubuta zuwa ga shugaban ƙasar ta Nijar domin janyo hankalin hukumar mulkin soja ta CNSP kan wannan batu na ilimi, inda ta ce ilimi ya shiga halin ha'ula'i tun daga shekara ta 1997 zuwa da 98, lamarin da ya kai ga samun yawaitar makarantu masu zaman kansu a ƙasar ta Nijar, bayan da iyaye da dama suka nuna rashin yarda ga makarantu na gwamnati ta sabili da rashin cikakkar kulawa sakamakon tsarin koyarwa na kwantaragi maimakon na dindindin, wanda da ƙarshe ƙungiyar ta Mars Africa ta ce a halin yanzu tana ganin akwai.